Assalamu alaikum, ga labaranmu na yau. Waiwaye, za a fara koyar da yara da harshen gida. Gwamnati ba za ta ƙara kuɗin fetur ba a yanzu. Wannan muƙalar ta duba wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a Najeriya. Najeriya ta ɓullo da tsarin koyar da harsunan gida a firamare. Majalisar Ministoci ta Gwamnatin Najeriya ta amince da wata manufa kan amfani da harsunan ƙasar wajen koyar da dukkan ɗaliban ƙasar a matakin firamare a faɗin ƙasar. Ministan Ilimi Adamu Adamu ne ya sanar da hakan game da labaran bayan taron Majalisar Minista da aka yi a ranar Laraba. Ya ce majalisar ta amince a aiwatar da sabon tsarin amfani da harsunan gida da ake kira National Language Policy, wanda ma'aikatar ta ƙirƙiro. Ministan ya bayyana cewa ƙa'idojin koyarwar na shekaru 6 na farko a makarantun firamare za su kasance cikin harsunan gida. Tun kafin Najeriya ta samu 'yancin kai daga Birtaniya take amfani da Ingilishi a matsayin harshen hukuma, inda cibiyoyin ilimi a kowane mataki suke amfani da shi a matsayin harshen gama-gari na koyarwa. Ba za mu ƙara kuɗin man fetur ba a yanzu, gwamnatin tarayya. Gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da niyyar ƙara kuɗin man fetur a wannan lokacin, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da dogayen layi a gidajen man. Wata sanarwa da Hukumar Kula da Rarraba Fetur ta NMDPRA ta fitar da cewa ya zama dole su musanta jita-jitar da ake yi game da farashin man da kuma ƙarancinsa a cikin Najeriya. Sanarwar ta ce Kamfanin Mai na Najeriya NNPC Limited ya tanadi man fetur da zai isa amfanin ƙasar tsawon kwana 34. Ana bai wa 'yan kasuwa da sauran jama'a shawarar da su daina fargaba da kuma siyan man don karkatarwa da kuma ɓoye shi, inji NMDPRA. Bisa al'ada akan fuskanci ƙarancin man fetur a duk ƙarshen shekara a Najeriya, duk da cewa baya-bayan nan ba a ga hakan ba sakamakon ƙarin kuɗin man da gwamnati ta dinga yi a-kai-a-kai. Sai dai wannan karon an fara ƙarancin fetur ɗin tun daga tsakiyar 2022, inda wasu gidajen mai ke sayar da lita ɗaya kan 200 zuwa 250 maimakon 185 farashin gwamnati. Aisha Buhari ta janye ƙarar da ta kai ɗalibi Muhammad. Matar Shugaban Najeriya Aisha Buhari ta janye ƙara da kuma tuhumar da take yi wa ɗalibin nan Aminu Muhammad, kamar yadda lauyansa ya shaida wa BBC. Cikin wani saƙon tis, Barista CK Agu bai yi ƙarin bayani ba game da dalilin da ya sa Aisha ta janye. Matakin na zuwa ne bayan ɗalibi wanda ake karatu a Jami'ar Tarayya da ke Dutse ya shafe kwana 3 a gidan yari da ke Suleja bisa umarnin kotu bayan ya ƙi amsa laifinsa. A ranar Litinin aka sake ci gaba da zaman kotu don sauraron neman beli da lauyan Aminu ya yi a zaman ranar Talata da aka yi, wanda bai yi nasara ba. Matar shugaban na zargin Aminu da ɓata mata suna saboda saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter maƙale da hotonta tare da cewa ta ci kuɗin talakawa. Ƙungiyoyin kare haƙƙi da masu sharhi Sun soki Aisha game da matakin da ta ɗauka bayan rahotanni sun yi zargin cewa sai da aka lakaɗawa Aminu duka kafin gurfanar da shi a gaban kotu. Kazalika, wasu sun soki matashin kan zargin da ya yi ga matar shugaban ƙasa. Kotu ta bayar da umarnin kama shugaban sojin ƙasa, shugaban 'yan sanda ya shugabanci EFCC. Wata babbar kotun tarayya da ke zama a Minna, jihar Neja, ta bayar da umarnin kama babban hafsan sojojin ƙasar na Najeriya, Janar Faruk Yahaya, bisa laifin rashin girmama kotu. Mai Shari'a Halima Abdulmalik, wadda ta yanke hukuncin, ta kuma buƙaci da a kulle Janar Yahaya a gidan gyaran hali na Minna saboda saɓawa wani umarnin kotu na ranar 12 ga watan Oktoba, 2022. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wata babbar kotu a Abuja ta yankewa Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya hukuncin ɗauri na wata 3 saboda ƙin martaba hukuncin kotu. Kafin haka, wata kotu ta ba da umarnin kama Abdulrashid Bawa, shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamnoni na sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi, inji Shugaban ƙasa Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnonin jihohin ƙasar na sace kason kuɗaɗen da ake turawa ƙananan hukumomi duk wata daga asusun tarayya. Shugaban ya yi wannan zargi ne a taron manyan jami'an gwamnati na wannan shekara na Cibiyar Nazarin Manufofi da Dabaru ta Ƙasa (NIPSS) da ke Kuru a Jos. A duk shekara dai masu yin kwas a cibiyar sukan ɗauki wani muhimmin lamari da ya shafi ƙasa baki ɗaya, su yi nazari game da shi, kuma a ƙarshe su gabatar da sakamakon bincikensu da shawarwarinsu. A bana sun duba batun mulkin ƙananan hukumomi ne bayan da shugaba ya ba su umarnin gudanar da nazari a kan yadda ake gudanar da mulkin ƙananan hukumomi. Za a ƙara farashin tikitin jirgin ƙasa Abuja zuwa Kaduna. Ministan Sufuri na Najeriya Mu'azu Sambo ya ce za a yi ƙarin kuɗin tikitin jirgin ƙasa. Titin jirgin ƙasa da ke zirga-zirga tsakanin babban birnin ƙasar Abuja da kuma Kaduna mai maƙwabtaka. Ministan ya faɗi hakan ne a lokacin da ya gana da manema labaru, sa'ilin da aka yi gwajin jirgin a shirye-shiryen da ake yi na dawo da sufurin. Ya ce za a yi ƙarin ne bisa dogaro da sauyin da aka samu na tattalin arziki. Ministan ya ce ma'aikatar sufuri na tattaunawa da hukumar lura da jiragen ƙasa a Najeriya domin ganin ko za a yi ƙarin farashin ne nan take ko kuma sai an jinkirta. Ya ce, "Kowa ya san cewa farashi ya tashi, hatta farashin tikitin jirgin sama ya tashi, me zai sa mutane su yi surutu idan an ƙara farashin tikitin jirgin ƙasa?" Cushe a kasafin kuɗin Najeriya ya tayar da ƙura tsakanin ministan kuɗi da ta jin ƙai. Batun nan na yi wa kasafin kuɗin 2023 na gwamnatin tarayya ciko da Majalisar Dattawan Najeriya ke tuhumar ma'aikatar kuɗi ta ƙasar na ci gaba da tayar da ƙura. Kan wannan batun, ministan jin ƙai ta Najeriya ta aika wa takwararta ta ma'aikatar kuɗi wata wasiƙa wadda a ciki ta ɗora alhakin bayyana wasu naira miliyan 206 cikin kasafin kuɗin ma'aikatarta, lamarin da ya haifar da cece-kuce tsakanin waɗannan ma'aikatun gwamnatin biyu. A makon jiya, yayin da ministan jin ƙai ta gwamnatin Najeriya ta halarci zaman Majalisar Dattawan ƙasar.
A makon jiya, yayin da ministan jin ƙai ta gwamnatin Najeriya ta halarci zaman Majalisar Dattawan ƙasar domin kare kasafin kuɗin ma'aikatarta, wani batu ya taso da janyo cece-kuce. Wani memba na kwamitin ayyuka na musamman na Majalisar Dattawa, Sanata Elisha Abbo, ya tambayi Minista Sadiya Farouq yadda, kamar yadda ya ce, yadda wasu baƙin Naira miliyan 260 suka bayyana cikin kasafin kuɗin ma'aikatar jin ƙai wadda ke ƙarƙashin kulawarta. Rahotanni a jaridun Najeriya sun rawaito Minista Sadiya Farouq da ɗora alhakin bayyanar waɗannan biliyoyin naira kan ma'aikatar kuɗi ta ƙasar. Lamarin ya kai ga Minista Sadiya ta rubuta wata wasiƙa kai tsaye ga takwararta, wato ministan kuɗi Zainab Ahmed, kuma a ciki ta nanata cewa ba ta da hannu a wannan kutse da kuɗaɗe suka yi wa kasafin kuɗin ma'aikatar tata, kuma ta ɗora laifin hakan kan ministar. To ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta fitar da wata sanarwa wadda a ciki ta karewa Minista Zainab Ahmed daga tuhumar da Minista Sadiya Farouq ta yi kan rubutun. To idan akwai wani darasi da za a iya cewa na koya shi ne har yanzu Najeriya ba ta iya kawar da batun nan na yi wa kasafin kuɗin ƙasar cushe ba ta hanyar saka wasu kuɗaɗe da tun farko ba a amince da su ba a hukumance. Wani abin da 'yan Najeriya kuma za su so gani shi ne ko wannan bayanin da ma'aikatar kuɗin Najeriya ta fitar zai gamsar da Majalisar Dattawan ƙasar da kuma matakin da zai biyo baya.